Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Wai Musa. Kamar da ku sani, a darasin mu na yau insha Allah za mu kawo mana referral program. Referral program ne wanda zaka samu inviting, idan kai inviting ɗin mutum ɗaya zaka samu 500. To don haka mu garzaya. Kafin mu shiga wannan bidiyon namu, ga sabbin shigowa wannan channel ɗin namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma wannan application yana da matuƙar amfani, za ka iya creating ɗin shi ma ka iya tura wa wani kuɗi ko ka ajiye kuɗinka. Duk wannan application ɗin yana da wannan abu. To don haka abun nan, bari mu shiga bidiyon mu kai tsaye. Za mu shiga nan, ga application ɗinmu inda yake, ga application ɗinmu. Zan ajiye mana link ɗin application ɗin nan a description. Yawwa, za mu shiga application. Muna shiga zai kawo fuska kamar haka. Yawwa, bari ya gama loading. Yawwa, zai kawo fuska kamar haka. To da yake na yi creating ɗin shi wannan account ɗin, to directly sai dai in danna sign up. Muna danna sign up, gashi nan inda zaka sa suna, first name, middle name, last name. Bari yanzu mu ciki. Yawwa, sai ka zo sai ka shigar da date of birth. Yawwa, kana shigar da date of birth zai wuce, sai ka danna continue. Kana danna continue zai kawo ka wajen password, ba password ba, email address da phone number da passport ɗinka da referral ID. Referral ID shine wanda zan ajiye muku shi a shi ma description ƙasan link ɗin application ɗin nan, shi za ku sa a nan gurin. Bari mu sa muku referral ID ɗin ma tukun. Za ka ga an sa Usman, sai ga an sa wannan ɗan slash haka, sai ka sa Y, sai ka sa slash ɗin nan, sai 71. To haka yake. Zan ajiye mana shi ma, sai dai kai kwafi kawai ka shigar. To a haka wannan referral abun nan ɗin yake. Yanzu sai ka zo nan sai ka sa email address ɗinka. Kana sa yi, sai ka zo sai ka shigar da phone number. Yawwa, sai ka zo kuma sai ka sa passport, kamar for example Usman 322. Sai ka zo ka zaɓo irin wayannan abubuwan. Bari mu samu and. Yawwa, kawai sai ka danna creating account. Yawwa, gashi nan dai yana loading, yana loading. Yawwa, yana gama loading za a turo code a email address ɗin da ka sa. Wannan email address ɗin za a turo code ɗin, sai ka sa shi. Gashi nan an turo code ɗin. Kun ga, bari mu je mu kwafo 8767, 8767, 8767. Yau gashi nan mun shigar, sai mu danna verify. Muna danna verify, shikenan za a ce adding to bank detail, wai mu sa bank ɗin mu detail ɗinsa. To za ka iya skipping wannan shi wannan abu, za ka iya skipping ɗinsa, tunda na ga an nuno a sa BVN, wasu ba su lamunta da sa BVN ɗinsu ba. Amma idan za ka iya sa, za ka iya sa kai verify ɗin kayanka. Sai ka danna cancel. Kana da cancel sai ka danna shi, za ka danna dai cancel ɗin, sai ka danna. Yawwa, ƙasan nan gashi yanzu ya shigo da mu cikin application ɗin, yanda cikin application ɗin yake. Yawwa, kun ga cikin application ɗin nan gashi nan mun yi verify ɗin email ɗinmu. Yanzu kawai na phone number wai za a yi. Za ka danna nan gurin ka verify ɗin phone number ka, za a turo code sai ka sa shi. To nan kuma gashi nan inda suka faɗa idan kai inviting kai ɗin za a baka 500. To amma kuma matsala ɗaya a nan gurin, dole sai ka shiga ka yi adding ɗin money na ₦10, ko ₦10 ce daga ATM ɗinka ka ɗora a cikin shi wannan application ɗin. To shine za su baka damar kai inviting, kai ma ka samu ɗari biyar biyar ɗin nan. To su ma wanda kai inviting sai ka gaya masa haka. To a haka wannan ƙaruwa yake. Duk wani mai wanda yake da mutane haka, idan yayi masu ko wani abu haka, to shaf shaf zai samu wannan referral ɗin, kuma ana samu kuma suna bayarwa sosai. Don haka kawai wanda ya kowa ya manta, insha Allah idan kana buƙatar wannan ka samu wannan referral ɗin, idan kana so ka yi adding ₦10 nan wacce za su kake so su baka damar ka yi adding ɗin referral ɗin mutane wanda za ka samu kuɗin, sai ka zo wajen nan gurin, wajen adding fund ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna shi sai ka sa amount ɗin da kake so. Kawai za ka iya sa 10 ko 20 ko 30 ko.
Ko 50, duk wanda ka ga dama. Mu bari mu gwada ₦10. Sai ka zo daidai tick ɗin nan, sai ka sa wrap. Idan ka sa wrap, sai ka fito, sai ka danna processing. To a nan gurin zai kawo ma zaɓi na farko da na biyu. To na biyu za ka shiga wannan na biyu, using a card ɗin nan. To kana shiga, sai ka danna card. Kana danna, gashi nan za ka sa card number, sai expire no abun nan card, sai CVV, sai ka yi abun nan, za ka yi adding ɗin katin ka kawai, sai ka yi adding ɗin kuɗin ka. Kana yi, wannan abu zai baka dama ka yi wannan inviting ɗin mutane, kuma ka samu wannan 500 biyar ɗin. To haka wannan kati yake. Idan kana so ka yi verifying ɗin account ɗinka, za ka iya zuwa ga shi, ka sa state, ka sa address, sai ka sa shigar da national ID card ɗinka, sannan daidai dai gashi nan dai gaba ɗaya. To wannan abu kowa ya yi sauri ya yi saboda a samu wannan ɗan garaɓasa da suka saki. Yawwa, mu kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.